Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Anti Munira kamar da kuka sani. Kwana biyu, an yi sallah lafiya, ya gida, ya iyali, ya kowa da kowa? Yau na zo in yi bayani akan cin war. Amma ina so kowane yaro ya koma gefe saboda zan faɗa nufin cin war, yadda ake cin war da amfanin cin war. Amma kafin na mu shiga cikin bidiyon ɗin, ko kun san da cewa waɗannan abubuwan murucin kan dutsen nan suna nan har yanzu? Ana kan kawo su. Murucin kan dutse in kika sha shi haka durin ki sai ta yana maganin abubuwa da yawa. Ba karya bane, ba kafin bane. Sannan akwai maganin maza, sannan kuma akwai maganin mata. Duka za ku samu akan layin wayar mu nan, ko ku kira assistant ɗina ta kan waya ko kuma na WhatsApp. So kar ku manta ku yi liking na bidiyon nan da subscribing, saboda in ba kwa liking da subscribing, ba yadda za a yi in samu ƙarfin gwiwan da zan ta kawo muku shiri wanda zai ta kayatar da ku. So saboda haka duk wanda ya kalli bidiyo ɗin nan, in dai ya san da cewa bidiyon nan zai taimaka mishi, especially wajen zaman shi tare da miji ko mata, sai ya ƙoƙari ya je ya gaya ma 'yan uwan shi waɗanda ba su san da cewa Munirat Abdulsalam ta dawo ba akan cewa ina nan, kuma yau zan yi bayanin ci mai ɗan karen daɗi, wato shi cin war. Yawwa, zumbur ya da kan farashin shi ₦20,000, humura ya koma kan farashin shi ₦10,000, maganin mata ya koma kan farashin shi ₦30,000. Duka waɗannan abubuwan ina sayarwa ne don taimaka muku. In kun gane abin da nake nufi kenan. So kamar da nake faɗa, ba tare da ɓata lokaci ba, in aka ce war, in kun duba war, war yana nan kamar wasa ne tsakanin namiji da mace. A lokacin da namiji yana tare da matan shi, in ba suna irin wasa da irin kalamai masu ban dariya da irin kalamai jin daɗi da wasu abubuwa makamancin haka ba, zamantakewan ba zai taɓa yi daɗi ba. So sabida haka, in kuna so ku gamsu wajen cin war, dole ne ku gyara zamantakewanku da iyalinku. Kuma ke matan ɗin, kar ki duka taking abubuwa very serious. Ki koyi buɗe kafan nan war, so that in buran nan ya zo zai shige ki. In ya shiga zai cusa, ya cusa, ya cusa, ya cusa, ya cusa. Kai kuma ka yi ƙoƙari in ka zo cusawa ka jima kana cusawa, ba wai za ka minti 5 ba ka ce za ka sauka. Ina gaya muku sai zumbur saboda mai koya muku yawa a jiki. Kuna nan kuna ta gaya muku yawa yawa yawa. Ku yi ƙoƙari ku odan zumbur saboda taimaka iyalinku. Eh, sai dai mata ta jin labari akan cewa kawayenta ana musu cin war. Eh, ba ka so in ka zo gidanka, daga kana shigan cikin gida, daga ka gama cin abinci, ka gama ɗaukan wanka, kawai sai dai ta buɗe maka war. Duri kala kala ne, amma durin war, cin gindin war ya fi kowane gindi daɗi. Kun gane yadda ake yin cin war? Shine cin da ba kunya. Gane? Kullum shi sa nake gaya muku auri wanda za ku iya communicating da su. In kai da mace kuna da very good understanding da rapport na communication tsakanin ku biyu, za ku iya ku yi wasa da junanku a cikin raha. In ka faranta mata rai, in ta ji daɗi, dole ne za ta buɗe maka ka yi war, ka ji shi war, kuma ka gane yadda za ka yi in ka dawo daga wurin aiki ko kasuwa. Saboda yawancin ku a nan wanda kuke bi na 'yan kasuwa ne. In ka dawo daga kasuwa, kar ka wani sai ya jira wai wasu waye waye ɗin nan, ka sanar da ita akan cewa ta shirya, ta yi wanka, ta ɗuma humura, ta yi ƙanshi, saboda yau za a mata cin war. Yauwa, so ke kuma hajiya, a yi ƙoƙari a ɗan kankare ɗan gashi wanda yake can ƙasa ɗin nan. A yi ƙoƙari a ɗan cire shi, kin gane, saboda wurin ɗin zai haske. Sannan shi cin war ba ci ba ne wanda yake son ɓata lokaci. Cin war ci ne wanda a lokacin da kika kwanta, kika wasa kafan nan, kika wasa kafan nan a iska, kika bubbuɗe shi, kika buɗe a iska, in mijinki ya zo, daga ya kalle ki, daga kan kugunki zuwa kan kwankwasonki har tsakiyan kanki, dama hankalinki ya riga da ya tashi, durin nan ya riga da ya maiko, yana ja sur sur sur. Sai dai in ya zo ya shiga kawai, yana shiga sai dai ji shi lumus a ciki, sai fara lumansi in can can in can can in can can in can can. Style ɗaya baya sa mutane su jima suna jin daɗi cin gindi.
Duk yadda kuka saba da junanku, ku rika canja style. Yau a juye shi ta nan, gobe a juye shi ta can, jibi a juye shi ta can. Amma the most important style in ya zo kan wajen cin war, wato style wanda ya fi amfani in kuka zo yin wannan ci ɗin, shine in ta kwanta, ta kwanta da bayanta. In ta kwanta da bayanta, buri shine kafan ɗin nan tsakanin kafafuwanta guda biyu na ya buɗe a iska. In ya buɗe kafafuwan nan guda biyu suna iska, in ya zo ya tura buran shi, sai dai ta miƙar da durinta haka gaba, tana ɗan karkasa kwankwasonta. Ina jin tsoro kar in saka saboda ko akwai 'yan sa ido da yawa a wurin, amma da zan na muku yadda zaki ta yi da kwankwason ki, kina ɗan, kin gane ai, kamar kina ran war, eh, war haka. To zaki ta bashi durin ne yana ciki na haka, war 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 war. Okay, na daina wasa, na daina wasa, na daina. So like I'm saying, so abin da yake da mahimmanci a nan, kuma abin da nake so mutane su koya a nan akan wasa ko kuma ce rahan da nake muku tuntuni a nan, shine a duk lokacin da matanka ta sake jiki da kai, za ta iya gaya maka duka matsalolinka na rayuwar duniya. Kuma bari gaya maka wani sirri guda ɗaya zai baka tsawon rai da kwanciyar hankali. A duk lokacin da ya zama iyalinka suna samun biyan bukata yadda suke so, wallahi tallahi za ka samu tsawon rai. Saboda ba abun takaici kamar ka je waje, ka je ka nemi kuɗi, sannan ka dawo, bayan ka je neman kuɗi ka zo ka samu mata kuma ta tara maka bakin ciki a cikin gida. So ku matan ɗin, don Allah a rika wa mazan nan uzuri, ana buɗe musu durin nan da kyau da kyau a iska. Ku rika ba su durin nan, malamin ku ne ta faɗi haka ba. Sannan da Allah da Annabi, ku daina zuwa layi na na WhatsApp don hira, ku daina zuwa da maganan batsa, ku daina zuwa da hotunan batsa. Wayanda suka riga da suka yi ma ba za su iya su ba da labari ba don sun sha block. Layin kasuwanci ne. Don Allah, kamar yadda ba zan je wurin kasuwancin ku ba ko wurin aikin ku ba in je in yi harassing ɗinku ba, hakan nan ba na so ku daina zuwa min layin kasuwanci na kuna gaya min maganganu ni ba sai ya zai da kuma ku daina min wannan abu. Ban san wani irin abu bane zan gaya muku ko da zaga ba daɗi. Kamar yadda kake son aikinka da kasuwancinka da komai da komai, haka nake son hajata. So ku daina yi min wasa da haja. Ku daina zuwa wurin ɗin, a wani sai zuba hotunan duri. To ni da nake koyar muku yadda ake cin duri ne za a gaya min labarin butsu? Wani sabon labari ne kuma a wurina da har sai wani ya zo ɗauko yana gaya min? Dan Allah dan Annabi, straight to the point, kuma rubutu nake so, saboda wannan vocal ne ko me kuke kira mun voice note in yayi yawa ba na iya ansawa duka. To kuna hana waɗanda suka zo saya serious chance da za su samu su sayi hajata. Hira ba za ka taɓa samun kaina ba, magana da ni wallahi tallahi sai ka biya. Yawancin kwanan kuka ce ban kai ku biya ba, to wallahi tallahi har ran da za ku mutu kuwa ba za ku ishe ni kallo ba. Yawwa, waɗanda kuma suke ganin mahimmanci na suna nan suna kan biya. Consultancy tsakanin iyali, yanzu mun buɗe layi consultancy tsakanin mata da miji. Ba na yin consultancy ma namiji shi kaɗai ko mata ita kaɗai, dukkan ku biyu da matan da miji nake haɗawa in yi. Za ku biya 50,000. Za mu gyara muku auren nan, za ku samu zaman lafiya da jin daɗi da wadatar rai. So na ba ku lafiya akan wannan ci ɗin, sai kuma ku biyo ni nan da kamar kwana 2 zan zo muku da wata sabuwar kayatacciyar good news wanda zai muku daɗi sosai.